Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwan da suka faru a yau a yaƙin Rasha da Ukraine. Abu na farko da za mu tattauna a kai shine yanda zanga-zanga ke ƙara ƙarfi a ƙasashen Turai, a Faransa da Poland da Ingila da Germany da Greece da Australia da sauran ƙasashe na Turawa, sakamakon hauhawar farashi da ya linka da kaso 10. Hakan ya haifar da an yi gangami, ana ta zanga-zanga a waɗannan yankuna da na ambata da ma wasunsu daga cikin ƙasashen Turai. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine yanda Rasha ta kama mutum takwas waɗanda ta zarga ko kuma ta samu a bincikenta suke da alhakin kitsa harin da aka yi wa gadar Crimea, wacce hakan ya tashi hankalin Rasha da ma ƙasashen duniya, domin gaba ɗaya tun daga kai wannan harin salon yaƙin Rasha da Ukraine ya canja kamar yadda kuka sani. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna a kai shine rahoton da jaridun ƙasar Turai suka fitar, ƙasar Ukraine kuma ita ce akan gaba, kamar yadda jaridar ma'aikatan tsaronta ta sanar cewa Rasha ta yi asarar dubban jarumai sojoji kimanin mutum 63,000 daga fara yaƙin ta da Ukraine zuwa yanzu, tare da asarar manya-manyan tankunan yaƙi da sauran kayayyakin yaƙi masu yawan gaske wanda suka ce Rasha ta yi asarar su a yaƙin ta da Ukraine. Akwai wani ƙarin bayani da za mu yi akan wannan gaba ɗin saboda muhimmancin ta, musamman a baya mun yi hasashe akan wannan abin da suka faɗi, gashi yanzu sun zo suna faɗi cewa wace manufa ce ta sa suka ainihin izowa Rasha Ukraine yaƙi da Rasha cikin wannan batu. Wannan jawaban nasu sun ƙarfafa abin da muka hasashe. Idan mun zo gurin za mu yi ƙarin bayani akai insha Allah ta'ala. Shin Rasha ta yi shiru da wannan abin da aka faɗi na cewar ta yi asarar waɗannan sojoji? Ta yi martani inda ta ƙaryata hakan. Duka dai za mu ji abubuwan da ainihin wato ko yake wakana. Muhimmin abu na huɗu da za mu tattauna Vladimir Putin wanda ya a dandalin makon gas wanda aka gabatar a yau ɗin nan Laraba, inda ya ja kunnen ƙasashen Turai ya kuma ce duk ƙasar da ta sa hannu a cikin sawa Rasha takunkumi ba za su siyar mata da gas ba, kamar da za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Zanga-zanga na ƙara tsamari a ƙasashen Turai, musamman a Faransa, Poland, Ingila, Germany, Australia, Greece da sauransu, sakamakon hauhawa tare da tashin kayayyakin masarufi. Wannan zanga-zangar ta bayi ga ƙona bil-bil na sayan kayayyaki wanda 'yan ƙasar suka yi, kuma zanga-zangar ta haɗa da wasu manya-manyan 'yan siyasa na ƙasashen, saboda matsi ne wanda ya shafi kowa da kowa a cikin ƙasashen, musamman a ƙasar Faransa da Germany da sauransu. Kamar yadda kuke gani cikin wannan bidiyon, waɗannan cincirindo ne na 'yan zanga-zanga, kuma nan takardu ne na bil suke ƙonawa sakamakon hauhawar kayayyakin masarufi. Lokacin da suka fito zanga-zanga suna bayyana cewa ba sa yi, ba su yadda ba da wannan tashin kayayyakin. Shi yasa bil ɗin ma suke ƙona shi kamar da kuke gani. Da haka ba za su siya ba, tsadar ta yi yawa. Domin su can a ƙasashensu komai da ka sani na kayayyaki, kamar da a nan ake baka bil na wutar NEPA, to fa komai in zaka siya kana siya ne ta hanyar, ko mu ce mafi yawan abubuwa in zaka siya, zaka siya ne ta hanyar bil. To shine da suka fito zanga-zanga suke ƙona shi kamar yadda kuke gani. Haka kuma ma idan kuka duba nan, nan dogon layi da kuka gani layin man fetur ne. Nan duk motoci ne masu shan mai a gidan mai. Mai yayi tsada a Faransa, kuma mai yana wahala a Faransa, shine suka yi wannan dogon layin. Kun gani? Irin dai abin da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya. Surprise. To gashi nan kuna gani a mutane, motoci, dogon layin ya wuce tunani. Kenan ba iya Najeriya ne ake shiga irin wannan mawuyancin halin ba. Duk da yake za mu iya cewa a ƙasashen su kusan baƙon abu ne a yanzu dai, tunda kusan ta dalilin wannan yaƙin ne suka faɗa cikin wannan matsin da wannan jarrabawa ɗin wacce ake ɓoyewa mutane, ba a so a faɗi. To amma dai gashi nan suna fitowa, wanda a iya kira hakan da sunan kusan alhaki ne na ƙasashen da ake wa danniya irin ƙasashen Afirka.
To by now. Over in Poland, more than 2,000 mayors and local politicians gathered in the capital to protest the energy bills, as the prices in some areas have increased by a staggering 1,000%. In Italy, they protested rising costs by burning their energy bills and even besieging the town hall in Naples, chanting, "We don't pay the bills, now it will be chaos." Similarly, in
Shi yasa anan za ku ga 'yan zanga-zanga sun ɗaga allon sanarwa a jiki a rubuta "Don't pay energy bills", kada ku biya kuɗin wato bil ɗin man fetur. Wannan shi ne abin da suke ta maimaitawa a wannan zanga-zanga ɗin a ƙasar Poland. To wannan ita ce take ta faruwa a sauran ƙasashen Turai. Makamancin wannan ya faru a ƙasar Ingila.
Kamar yadda su ma suka gudanar da gangami na zanga-zanga. Bari ku gani, kun gani a cikin wannan bidiyon sun yi bikin ƙona bill ɗinsu, su ma sun ƙi siyan kayayyaki, sun ce tsada ta yi. Kun gani ko? Wannan a ƙasar Ingila ne. Abin da hasashe yake nunawa, abin zai fi tsanani sosai a ƙasar Ingila ma sama da ko'ina. Haka manazarta suke faɗi, abin zai iya mawuyancin halin zai iya linkuwa a ƙasar Ingila. To fa 'yan uwa masu kallo, irin wannan ce take faruwa a sauran ƙasashen Turai irin su ƙasar Germany, Australia, Romania, Greece da sauransu. Hakika ƙasashen da muka ambata da wasunsu suna cikin tashin hankali mai girma, kuma suna buƙatar mu yi musu addu'a akan Allah ya yi musu wannan musiba. Kun gani ko? Nan duk bikin ƙona bill ne a wajen zanga-zanga, nan kuma layin man fetur ne. Ku duba ku ga jama'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To fa wannan mugun yanayi da ƙasashen Turai suka faɗa, sun faɗa ne sakamakon yaƙin da suka kutsa da ƙasar Rasha. Kasancewar ƙasar Rasha ɗin tana da kaso mai tsoka na kasuwanci da waɗancan ƙasashe, musamman abin da ya shafi makamashin gas. Kamar da za mu ji a cikin wannan shirin, Rasha ɗin ta ƙara cin alwashin cewa ba za ta saiwa da wasu daga cikin ƙasashen Turawa gas ba, ta daina hulɗa da su. To amma kuma wani mataki ƙasashen Turai suka ɗauka shine ƙoƙarin komawarsu su ci gaba da hulɗa da Algeria, sakamakon kasancewar Algeria ɗin ita ce ƙasa mafi girma wacce take mallake da makamashin gas a Afirka. To amma matsalar shine Faransa ita ce ta mulkin mallaka ga ƙasar Algeria a lokacin da ta mata mulkin mallaka, kuma ita ce ƙasa ta farko wacce ta fara yi wa mulkin mallaka. Sun jefa su a cikin wani mawuyancin hali, sun sha wahala, an masa kisan gilla, an wulaƙanta su. Da wace fuska ƙasashen Turai za su iya tunkarar Algeria su nemi alfarmar ci gaba da hulɗar iskar gas da su, musamman ma kwamitin da suka sa suka naɗa, ƙasar Faransa ita ce take jagorantar kwamitin na aje a yi sulhu da ƙasar Algeria? Sai dai abin tambayar anan shine, shin Algeria za ta amince da ƙudurinsu? Duk da yake ba ta da ƙarfin da a cin gashin kanta za ta yi watsi da ƙudurin waɗancan ƙasashe, ko da ba ta yarda ta sulhu ba, za a biyo mata ta ƙarƙashin ƙasa, dole ta amince. Sai dai kuma Algeria ɗin tana da wata kariya wacce take ba wa ƙasashen Turai tsoro, shine alaƙarta da Rasha. Abu ne sananne cewa ta yi sai makamai a wajen Rasha, akwai ƙullaceceniyar ciniki tsakaninsu da Rasha. Kuma su ɗin ƙungiyar NATO sun ce duk wata ƙasa da ta hulɗar cinikayya da Rasha ba ta yanke alaƙa da ita ba, za su sanya mata takunkumi. To kaga Algeria tana cikin target ɗinsu a cikin jerin ƙasashen da za su sawa takunkumi sakamakon hulɗarta da Rasha. To ta yaya ne za su iya cin nasara? Shin za su yi watsi da waccan ƙa'idar ne su yi hulɗa da Algeria? Shin Algeria za ta goyi bayan su ta watsi da Rasha wacce abokiyar hulɗar ta ce tun a baya? Wannan shine halin ƙaƙanika ko mu ce tsaka mai wuya da ƙasashen Turai suke ciki a yanzu. Da wannan ne wasu manazarta ke ganin komawarsu su nemi sulhu da Putin shi yafi musu alkhairi, domin wannan yaƙin bayan asarar rayuka da dukiya da yake haifarwa yana ƙara jefa ƙasashen su a cikin wani mawuyancin hali wanda 'yan ƙasar Rasha su ba sa shiga cikin wannan halin saboda ƙarfin tattalin arzikin su da ainihin kasancewar su suke fitar da alkama, su suke fitar da gas, su suke fitar da coal da abubuwa da yawa wanda su suke da kaso mafi tsoka na abin da ake yaɗawa a duniya na kayayyakin amfani waɗanda na ambata muku. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku, jaridar RT ta ruwaito cewa ƙasar Rasha ta bayyana cewa ta kama mutum takwas da take zargi ko kuma da ta samu a bincikenta su ke da hannu wajen kai farmaki akan gadar Crimea. Harin da ya tashi hankalin ƙasar Rasha ya kuma sa ko mu ce fusatar da ita har ta mummunan martani ga ƙasar Ukraine wanda ya tashi hankalin ƙasashen Turai gabaki ɗaya, domin hari ne da ba a taɓa kaiwa Ukraine irinsa ba. Duk da sun yi ƙoƙarin ɓoye irin asarar da suka yi, to amma abin ba zai ɓoye ba. A cewar mahukuntan ƙasar Rasha, sun samu mutum biyar, dukansu 'yan ƙasar ta ne maciya amana, suka ci amanar ta, aka haɗa kai da su wajen kai wannan farmaki. Sannan mutum uku daga Armenia da ƙasar Ukraine, mutum ɗaya ɗan Armenia ne, mutum biyu kuma daga ƙasar Ukraine suke. Gaba ɗaya mutum takwas ɗin, wanda yake ba su umarni wani sojan leƙen asiri ne na Ukraine wanda Rasha ta bayyana hotonsa ta ce shine wanda yake tso duk wannan har-haren. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, wannan shine sojan leƙen asiri na ƙasar Ukraine wanda Rasha ta gano. Ta wace hanya ta gano shi? Babu shakka suna amfani da kayayyakin aiki masu tsada, suna amfani da kowace irin na'ura ta zamani wajen bibiyar abin da suka faru. Bayan bayyana waɗanda suka ɗauki nauyin wannan hari, sun bayyana wasu hotuna na X-ray wanda na'urar ɗaukar hoton X-ray ta ainihin wato ko nuna musu bama baman da ma aka kai wannan harin. Kamar da kuke gani cikin wannan hoto, ga adadin bama baman nan, in kuka lissafa za ku ga guda 12 ne wanda aka makala a jikin wannan mota. Ta hanyar wannan na'ura aka gano. A yadda binciken su ya nuna musu, wannan mota a motoci biyu ne suka ɗauki nauyin aka yi dakon waɗannan bamabamai a cikinsu. Farko, mota ta farko ta taso daga cikin Ukraine ɗauke da waɗannan bamabamai, sannan ta taho ta taho Ta wuce ta shiga cikin ƙasar Armenia. To daga Armenia wannan motar bata ɗara ba, aka tsaye da ita, aka kwashe waɗannan bamabamai daga ciki, sannan aka ɗora akan mota ta biyu, wacce ita ce wannan wanda kuke gani, ita ce akan ta ne aka tayar da waɗancan bamabamai. Wannan wata hikima ce suka yi amfani da ita domin kada a gane me suke ƙulla. To amma kuma duk da haka, ku duba yadda wato 'yan leƙen asiri, ko mu ce jami'an bincike na ƙasar Rasha, suka iya gano duk yadda aka kitsa komai bayan abin ya kasance. Hakan yana nuna maka irin ƙarfin da Rasha take da shi, kuma hakan zai ƙara ba wa duniya tsoro akan shirya kowane irin makirci a gare ta, domin an san Rasha ɗin tana iya gano yadda aka yi aka ƙulla mata makircin da duk wanda yake da hannu a ciki a cikin mafi ƙarancin lokaci. Zan so in yi magana a nan gurin. Yaya kuke gani idan irin wannan ta faru a ƙasar mu Najeriya? Shin kuna gani akwai hanyoyin da za a bi a gano yadda aka kitsa komai ɗaya bayan ɗaya kamar da Rasha ta yi? Ko ku a'a, ba za mu iya wannan ba? Magana ta gaskiya, Najeriya muna da kayan aiki, muna da ƙwararru, muna da haziƙai. Matsalar ɗaya shine irin waɗannan laifuffukan in sun faru, ƙarshe kaga abin ya bi ruwa. A iya fahimta da bin diddigi, duk wanda ya duba abin kusan ma iya cewa kawai biris ake da abin. Amma a ci gaban da duniya ta yi, ba mu ce Najeriya ta kai Rasha wajen ƙarfin kimiyyar da za ta iya gano duk wani abu da aka shirya mata irin yadda Rasha take yi ba, amma kuma tana da nata ƙarfin. In an so ma ana iya neman taimako da Ingila ko da Amurka ko da Faransa wajen gano waɗannan abubuwa. Sai dai matsalar shine ba zai yiwu abu ba saboda akwai wata a ƙasa. Mecece a ƙasa? Shine wasu manufofi na siyasa na ƙoƙarin ci gaba da haddasa fitintunu a irin ƙasashen Afirka domin mamayar yankin ta hanyar tatse tattalin arzikin ƙasashen ta bayan gida da sunan demokuraɗiyya. Wannan wani shiri ne wanda aka kitsa tun daga lokacin da aka fara mana mulkin mallaka, kuma ya ci gaba da tasiri a kanmu har zuwa yau. Babu wanda zai kuɓutar da mu daga makircin su sai Allah Subhanahu wataala. Muhimmin abu na uku da za mu gabatar muku shine jaridar The Defense Post ta rawaito cewa ma'aikatar tsaron ƙasar Ukraine ta bayyana cewa Rasha ta yi asarar sojoji 63,000 a Ukraine bayan fara mamaye Ukraine tun ranar 24 ga watan Fabrairu shekara ta 2022, in ji babban hafsan sojojin Ukraine. Wannan shine adadin sojojin da suka bayyana cewa Rasha ta yi asara. Shin Rasha ta karɓi wannan adadin a matsayin adadin sojojinta da ta rasa, ko ko ta ƙaryata? Za mu ji. Suka ce kuma ma ta yi asarar dubban makamai da kayan aiki, an lalata mata tankunan yaƙi 2,505. Ba shakka 2,505 akwai wata alamar tuhuma a cikin abin, saboda wani lokacin akan gano ƙarya ta hanyar yadda ake faɗin adadinsa, dan da za a ɗora ɗoriyar a kuma ɗora wani ɗan kai a kai, da haka da haka za a gane ana wayan kada mutane su gane ƙarya ne. Suka ce ta an lalata mata tankunan yaƙi 2,505. Suka ce kuma ma an lalata wa Rasha motocin yaƙi masu silke 5,165. Sannan Rasha ta yi asarar jirage sama da 1,000 da jirage marasa matuƙa saboda ƙaƙƙarfan tsarin tsaron Ukraine. Wannan shine abin da ma'aikatar tsaron Ukraine ta bayyana cewa wato ko Rasha ta yi asara. Sai dai a gefe ɗaya Rasha ɗin ta ƙaryata, kuma gabanin Rasha ta ƙaryata hankali ma zai iya ƙaryata wani abin. Abin da Rasha ta ce, duk abin da ta yi amfani da shi na makamanta, har yanzu ba ta yi amfani da manya-manyan makamanta ba. Ta ce akwai babbar tankar yaƙi da ake ce mata T-14 Armata, ba ta taɓa amfani da wannan T-14 ba. Wannan tankar yaƙi mai suna T-14 Armata tankar yaƙi ce mafi hatsari wacce Rasha ta mallaka. Rasha tana ƙoƙarin siyan irinsu tun daga kan shekara ta 2015 zuwa ta 2020. Tana ƙoƙarin siyan guda 2,300 a halin da ake ciki a yanzu domin ta maye gurbin tsofaffin tankunan yaƙi waɗanda ake ce musu T-72. Kaɗan daga cikin hatsarin da wannan T Armata take da shi shine kakkaɓo jirage kowane iri ne, jirgi mara matuƙi, jirage ko ma wani irin jirgi ne, haka fasa dukkan wata tankar yaƙi. Sannan tana iya sarrafa kanta, haka tana iya kama makamai masu linzami da dai abubuwa manya-manya wanda wannan tankar yaƙi ɗin ta ainihin wato ko ta haɗa. To fa ku sani cewa waɗannan tankokin yaƙi masu suna Armata T-14 wani ɓangare ne daga cikin makaman Rasha wanda ta ce ba ta taɓa amfani da su ba har zuwa yanzu. Tana amfani da tsofaffin kayayyakin yaƙi ne irin su T-72. Hakan yana nuna maka cewa Rasha tana da wani tanadi da duniya take jin tsoronsa, har zuwa yanzu ba ta fito da shi ba. To a baya na ce da ku abin da ma'aikatar tsaron ƙasar Ukraine ta faɗa da kuma wasu daga cikin ƙasashen Turai suke ta yayatawa cewa Rasha ta yi asarar manyan makamanta, yana fassara wani abu wanda aka yi hasashe tun a baya cewar NATO ta zugo Ukraine akan ta tsokalo Rasha da faɗa domin a gwada a ga irin ƙarfin tanadin Rasha wanda ta ɓoye da wanda ta bayyana. Ta yadda za a ga shin lokaci yayi da za a iya karya Rasha, kasancewar Rasha ɗin Barazana ce ga duniya a yanzu. Sannan kuma an yi hasashen cewa ta yiwu an tura Ukraine ta tsokano Rasha da faɗa ne domin ta sa Rasha ɗin ta dinga asarar da makamanta a banza, sai ta gama ƙarar da su sannan a yaƙe ta. Sai dai kuma kafin ma Rasha ta faɗa, a hankalce duk wanda ya dubi lissafin da aka yi irin makaman da Rasha ta mallaka har zuwa yanzu, ma iya cewa a cikin kaso 1000 Rasha bata fito da kaso 100 daga ciki ba, ko mu ce a cikin kaso 10 ɗaya bai fito daga cikin makamanta ba, domin ƙarfin tanadin Rasha a duniya ya riga ya zama abin tsoro. A wani ɓangaren kuma za mu ga cewa in muka duba abin ta wani ɓangaren, za mu ga cewa ma wasu suna ganin ma bai ma kamata ƙasashen Turai su shagaltar da kansu da ɗaurewa Ukraine gindi a yakinta da Rasha ba. Akwai babban hatsarin da yake fuskantar su, shine ƙasar China. A yau ɗin nan na ga wannan bayanin wani daga cikin mahukuntan ƙasar Turai ya ja hankalin ƙasashen Turawan yamma da cewa su mai da hankali akan ƙasar da ita ce mafi barazana a gare su, ita ce ƙasar China, saboda China ɗin yanzu ita ce take wa ƙasashen Turai barazana gaba ɗaya. Akwai yiwuwar cewa ko da an yaƙin duniya na biyu, China ita ce za ta nasara, kuma ita ce za ta zamanto super power a duniya, ta kwacewa America wannan mukami ɗin. To idan muka haɗa waɗannan bayanan muka duba da kyau, za mu gane cewa duk wannan yana haska maka wani abu wanda watakila zai iya faruwa a gaba, shine rushewar Turai. Ta yiwu ƙarshen mamayar ƙasashen Turawa ne ya zo, abin zai faru daga haka. Da haka yanzu ana cikin wani yanayi da duniya take jin tsoron abin zai iya zama yaƙin duniya na uku, kuma kullum alamun rikicewar yaƙin da rikidewa sai koma yaƙin duniya na uku ƙara bayyana suke yi. Kuma sakamako mafi girma da masana suke ta hasashe, sai dai abin da Allah ya bawa kansa sani, ko da an yaƙin duniya na uku, alama ce ta cewa ƙarfin duniya zai koma ɓangaren China ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace. Abu na huɗu wanda shine na ƙarshe da za mu gabatar muku shine jawabin shugaban ƙasar wato ko Rasha Vladimir Putin a wani taro da aka yi na makon iskar gas. A wannan taro ya bayyana manufofinsa da ƙudurinsa da tsare-tsarensa game da iskar gas, musamman alaƙarsa da Turawan yamma, kamar yadda a ciki za mu ji cewa ya ci alwashin cewa ba za su taɓa sayarwa da wata ƙasa daga cikin ƙasashen da suke da hannu a cikin abin da ya shafi sawa Rasha takunkumi iskar gas ba a nan gaba. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi jawabi a dandalin makon makamashi na ƙasar Rasha, ya taɓo ƙalubalen da kasuwar makamashin duniya ke fuskanta da kuma dalilin da suka haddasa tsadar makamashi a nahiyar Turai. A lura da kyau, abin da ake nufi da makamashi ana nufin man fetur, shine galibin abin da ake nufi, man fetur, gas da sauransu. A Putin daga cikin jawabansa muhimmai da ya yi ya ce gwamnatin Kyiv tana amfani da ta'addanci a matsayin hanyar aiwatar da manufofinta. Ma'ana ƙasar Ukraine tana kai hare-haren ta'addanci domin cimma manufofinta. Kamar da muka faɗi a jiya, wannan ma wata nasara ce da al'ummar musulmai suka samu. Ƙasashen Turai suna jifan junansu da miyagun kalamai irin su aikin ta'addanci, wanda da aka mai da shi wani istilahi tsayayye wanda za a riƙa jifan ƙasashen musulmai da shi, a ko mace wasu daga cikin musulmai da shi, na kirki ne ko ba na kirki ba. Daga cikin jawabansa, Putin ya ce gwamnatin Kyiv ta yi ƙoƙarin lalata bututun Turkiya Stream, wato wannan teku na wutar lantarki wanda wato Ukraine ta kaiwa farmaki. Putin ya ce farashin iskar gas na Amurka ya fi haka kuma ba abin dogaro ba. Daga cikin jawabansa ya ce ko shakka babu harin bama-bamai na tekun arewa, wato Nord Stream, aiki ne na ta'addanci na ƙasa da ƙasa, ma'ana ƙasar Ukraine ita ce ta ɗauki nauyin wannan ayyukan ta'addancin a cewarsa. Ya ce zai yiwu a kaucewa hauhawar farashin kayayyaki a Turai ta hanyar ƙin danganta farashin iskar gas da mai da kuma dogaro da kwangiloli na dogon lokaci. Putin ya ce Rasha a shirye take ta tura iskar gas zuwa Turai ta hanyar Northern Stream na biyu. Abin da za ku yi shi ne kunno famfo. Ma'ana abu ɗaya ne kawai ya rage muku, shi da ku kunna famfon iskar ta isa a gare ku idan kun cika yarjejeniya. Ya ce 'yan siyasar Turai sun jaddada cewa jin daɗi, wadata da kuma yanayin rayuwa a Turai sun dogara ne akan haɗin gwiwa da Rasha. A taƙaice dai duk anan Rasha tana alfahari ne da cewa ƙasashen Turai da kansu sun yi ikirari kuma sun tabbata cewa kwanciyar hankalinsu da zaman lafiyarsu da farin cikinsu da walwalarsu yana ta'allake da ci gaba da hulɗar man fetur da ƙasar Rasha da iskar gas, saboda kasancewar Rashan ita ce mafi ƙarfin ƙasa a duniya da take samar da waɗannan abubuwa. Haka kuma Putin ya ce ƙasashen Turai ne ke da alhakin hauhawar farashin makamashi, yayin da ƙasashe masu tasowa ke biyan farashin mai mai girma. A cewarsa, ƙasar Amurka na samar da makamashi ga Turai a farashi mai tsada a wani ɓangare na ƙoƙarinta na sarrafa kasuwannin makamashi a Turai. A cewarsa, Moscow ba za ta sayar da makamashi ga duk wata ƙasa a duniya da ta yanke shawarar sanya takunkumi akan farashin mai da iskar gas na Rasha ba, yana mai nuni da cewa sanya takunkumin farashin iskar gas zai sa Turai ta yi asarar ɗaruruwan biliyoyi. A cewar Putin, idan farashin makamashi ya ci gaba da hauhawa, ƙasashen yamma za su koma buga jabin kuɗi kamar yadda suka yi a shekarun baya.
Za mu ƙara yawan kayayyakin da muke fitarwa zuwa kasuwannin duniya masu tasowa. Rasha za ta iya tabbatar da samar da mai a cikin adadin da ake buƙata. Kuma nan da shekara ta 2025, rabon kayan aikin cikin gida a ƙasar Rasha zai ƙaru da kaso 80 cikin 100. Za a wayi gari farashin makamashi a Rasha shine mafi sauƙi a nahiyar Turai. Jaridar RT News ita ce ta ruwaito wannan labari. To 'yan uwa, wannan rikici na iskar gas, kamar da muka faɗi a baya, shi ma wani yaƙi ne na musamman wanda suke kiransa da suna yaƙin makamashi. Duniya tana yaƙar juna ta hanyar amfani da ƙarfin makamashi da take da shi wajen karya kishiyarta. Kamar da yaƙin wani lokacin yakan canza salo ya koma yaƙin yanar gizo, yaƙin social media, ta hanyar karya wasu kafafen yaɗa labarai na wata ƙasar tare da wasu manyan kafafe, ko mu ce wasu kafofi na sadarwa. Duka waɗannan abubuwan duk alamu ne na tashin duniya. Yanzu dai a halin da ake ciki, barazana ta ko'ina ta fuskanci ƙasashen Turawan Yamma daga Rasha. Wane mataki ne ƙasashen Turawan Yamma za su iya ɗauka? Abin da zato mafi rinjaye yake bayarwa shine har yanzu babu wani mataki da za su iya ɗauka wanda ya fi zama maslaha shine ƙoƙarin sama da ƙoƙarin a ga an kawo ƙarshen wannan yaƙi na Rasha da Ukraine da gaggawa kafin abin ya rikice, ta hanyar yin sulhu, zama a teburin sulhu a kawo ƙarshen abin. Amma idan aka gwabza, sakamakon ba zai musu daɗi ba. Tsoron haka ne yasa ma ba za su iya faɗawa Rasha da yaƙi ba. Haka wasu daga cikin manazarta suke faɗi. To duka dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin kowane irin fitintunu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.